Kumwa kwami. Kabeji janja jalo ena huko.
Abu ne mai matuƙar ban mamaki da kuma al'ajabi a ce akwai ƙabila da za ta haramta wa matansu wanka da ruwa, amma sai dai daga cikin al'adu na ƙabilar Himba da ke yankin Kunene na arewacin ƙasar Namibia, akwai haramta wa matansu wanka da ruwa. Ƙabilar ta Himba da yawansu ya kai aƙalla 50,000 a yankin Kunene na ƙasar ta Namibia, matansu na amfani ne da hayaƙi wurin tsaftace jikinsu, inda suke amfani da wani dutse mai suna okre da ke da launin ja da kuma wasu ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa wurin haɗa mai da suke shafawa a jikinsu. Bayan sun yi turaren jikinsu da hayaƙi har sai sun fara haɗa gumi a jikinsu kafin daga bisani su lulluɓe jikinsu da wani mayafi.
Now she is as an elderly lady.
Wannan ita ce babba a cikinsu, don haka ita ce take goge dutsen mai suna okre. Akan ba ta kaza domin ta haɗa musu waɗannan turaruka, inda suke turara jikinsu gaba ɗaya da wannan hayaƙi. Wannan ɗaki ɗaki ne na musamman da suke amfani da shi wurin turara jikin nasu. Ta wannan hanya ne suke tsaftace jikinsu a ƙabilar na Namibia mai suna Himba.
Is how they normally do it. No, yeah.
Ta ɓangaren abinci kuwa, ƙabilar ta Himba suna amfani ne hasali da kunu wurin gudanar da rayuwarsu. Sannan ƙabilar Himba mutane ne da suka ɗauki kiwo a matsayin sana'a da suke gudanarwa hasali a yankinsu, inda suke kiwon tumaki, awaki da kuma shanu. Suna amfani da dabbobi da suke kiwatawa wurin samun abun dogaro da kai. Sannan suna tatsan nono daga dabbobin nasu domin su yi amfani da shi. Yawancin aikace-aikace dai mata ne suke gudanarwa a ƙabilar, kamar dai ɗebo ruwa, sare itatuwa, kula da gida da kuma yara, inda maza kuma sukan tafi farauta su kwashe tsawon lokaci a can. Rashin wanka da matan ƙabilar ta Himba suke yi ya samo asali ne da gagarumar matsalar ruwa da ƙabilar suka fuskanta, amma sai dai mazansu sukan yi wanka yayin da suka tafi farauta. A ɓari guda kuwa, ƙabilar ta Himba sukan martaba baƙo ne, inda mutum zai ba wa baƙo matansa ya kwana da ita, shi kuma ya kwana a wani ɗaki ko kuma ya kwana a waje. Akwai abubuwa da yawa dangane da wannan ƙabila ta Himba, sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba. Sunana Nuruddin Usman Ganye nake cewa mu kasance lafiya.